Idan kiɗa ya canja, dole ne a yi ɗamarar canja rawa. Irin rayuwar da muke da ke a cikin gidan nan a baya yanzu ba za ta yiwu ba. Don haka ki yi haƙuri mu karɓi canji da ƙaddarar da Allah ya aiko mana. Abu na farko dangane da maganar kuɗin cefane, gaskiya yanzu ba zan iya baki abin da nake bara a baya ba. Ina ganin ki yi haƙuri da ₦300. Ita ce nake ganin kamar zan fi iya.
Nawa?
300.
300. Haba Usman, 300 me zan saya da shi?
300 ma ki fatan Allah ya ba da hanyar da za a riƙa iya samun nata kullum.
Ka saba cika min hannu da kuɗi, don haka ka ci gaba da wancan ɗabi'an da ka saba min da shi. Ban ji kamar 300 zai ishe ni cefane ba, haba.
Samira, akwai mutanen da suke rayuwa a ƙasa da ₦300 kuma suna zaune lafiya. In kika ce za ki kalli irin rayuwar da muke a baya, to ba za ki yi wa kanki alƙalanci ba. Ki tuna irin mutanen da suke cikin wahala, wanda ba su taɓa ɗanɗana irin rayuwar mu da muka taɓa ɗanɗana ba. Ki yi ƙoƙari ki manta da yadda muka rayu. Ki ɗauka ma ba a taɓa yi ba, ki karɓi sabon canjin da ya zo. Sai ki ga komai ya tafi lafiya lau. Karɓi, za ta yi amfani.
500 ɗin?
Eh, hakki ne, dole in baki, ya zan yi?
Me zan yi da ita?
Ko ya dai za ki rage wani abu.
Sai dai in cingom zan ci da ita.
Samira, ni kaina ya gama kullewa. Tunanina ya ɗauke gabaki ɗaya. Saboda yanzu dai gidan nan dole mu bar shi. Tunda yanzu ya zama ba nawa ba. Amma abin damuwa shine yanzu ko da tafiya muka yi, gidan hayan da za mu kama ba ni da kuɗin da zan iya kama.
Gidan haya. Wallahi ni dai ba zan iya zaman gidan haya ba. Ban san kai ko kai za ka iya ba. Don ko a gidanmu ban yi zaman gidan haya ba balle gidan miji. Da sake gaskiya, ka sake sabuwar lissafi.
Ban gane me kike nufi ba.
Na ce gidan haya ni dai kawai ba zan iya zaman ba. Haba Usman, yau wannan gobe wancan. Gaskiya da sake.
Samira, ki fito ki min bayani yadda zan fahimce ki. Na kasa gane wannan nuku-nukun da kike min.
Kwanaki a'a an kwashe buhun shinkafa, a'a wannan jiya wancan, yau kuma gida, sannan kuma ka ce gidan haya? A'a gaskiya Usman, gaba kuma sai a ba da ni matar jingina ko duk da kai mijin. Da sake gaskiya. Usman, a'a gaskiya.
Kin ga, ni ba na so a ce wani ne zai furta miki kalmar ki. Ki gayan kawai me a ranki. Ki gaya min kawai. Wannan abin naki yayi yawa, ya ishe ni. Ki gaya min menene a ranki kawai.
Abun da yake raina shine Usman, ni gaskiya a raba gari. Ma'ana ka sake ni, na koma gida da kayana. Duk ni gaskiya ban yi kalar wahala ba. Ka zo kana wahalar da ni a banza. Ni na ce a ɗauki kuɗin a kai wani wuri, da ka yi shawara da ni. Sannan yanzu kuma a dinga shan wahala tare.
Ya isa. Gaskiya ne. Dama haka rayuwa take. Ke dama daɗi na kika sani. Ki san wahalata ba. Kuma yanzu na tabbatar da cewa ke shamuwa ce. Sha ruwa wuya miƙe. Abin da ya faru da ni, mahaliccin da ya halicce ni ya halicce ki, shi ya ƙaddara mun haka. Kuma ina murna da haka. Domin yana daga cikin imani yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan rashin tausayin naki, da rashin kulawa, da rashin tausayawa, da rashin nuna ƙauna a gare ni ya bayyana. Da haka abin da kika nema saki ne. Na tabbatar miki da shi.
Gaskiya Usman, na gode. Ai ban san abin zai samu da sauƙi haka ba tuntuni na faɗa. Ka gani tafiya ta, sha wahala lafiya. Sha wahala lafiya.
Kai, ashe haka rayuwa take? Wato na tafka babban kuskure a rayuwata da na saki damata na ƙarshe. Tabbas idan na bar wannan dama ta sake kuɓucewa daga hannuna na wajen Libabatu, to bana tunanin zan sake samun irin wannan dama.
Kin san dalilin da yasa na kira ki?
Sani ba, sai kin faɗa.
Na kira ki ne akan Usman, saboda in fitar da ke daga zargin da kike yi masa.
Wallahi na tafi ina ta mamaki. Gani na yi saurayi ya tafi ya ƙyale ki, ya je ya auri wata. Ke kuma kin nuna damuwanki akan shi. Mutumin da bai ma damu da ke ba.
Haka kike gani. Kin san Usman na daban ne, kuma ba zan daina son Usman ba. Bari in baki labari. Kin ga dalilin zuwanki da kika yi rannan kika bani labari? Ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ko ba don kuma ba, na sa an fitar da shi daga cikin ƙuncin da yake ciki.
Gaskiya in dai ni ce saurayi ya tafi ya je ya auri wata, to ni da shi har abada.
Haka ne. Ke haka kike tunani, ni kuma ba haka nake tunani ba. Kin san komai yin Allah ne, kuma aure nufin Allah ne. In Allah ya so sai kiga mun yi aure da shi. Ba zan taɓa daina son shi ba. Kada ki ga ina son shi kamar ina son shi ne a banza, ina wahalar da kaina. Ko kaɗan ba haka ba ne ba. Usman yana da daraja da mutunci a idanuna, irin son da nake masa ban taɓa yi wani ba. Kin san me yasa?
Sai kin faɗa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuma ina ta kiran mutumin ne bai daga wayar ba. Shine na zo gida, alsa yana nan.
Eh, bari in duba maka.
To na gode. To madalla. Na san me yake damun wayar sai ai ta kira.
Alaikum.
Alaikum.
Ya ce yana zuwa.
To.
Ya ga soɓo ka sha ko?
To, yau ni daga zuwa to na gode. To bari in ɗan durƙusa, ba a sha ba a tsaye ba ko? Saboda tarbiyya ta addini. Bismillahir rahmanir rahim. Bari in tsuguna in sha. To masha Allah.
Yayi, ka ƙara mana.
A dai na ɗan taɓa dai, kai ce an mutum bismillah bai sha ba. Yayi daɗi.
To yayi, na gode. Yayi daɗi soɓo?
Yayi daɗi sosai.
Yayi, dama ina yi soɓon a cikin gida ne. In na ce musu yayi daɗi sai su ƙi gaya musu, dinga cewa wai ba laifi.
To gaskiya yayi daɗi. Amma dai so kike a baki shaida ta cewar an yaba, to na yaba shi, yayi daɗi sosai. Ya kamata ki kira shi ya zo mu fita saboda ina da uzuri da yawa.
Ya ce min in ce maka yana zuwa fa.
To ai shine nace ki kira shi ya sauri zuwa, ba so da zai turo min ba tukunna. Assalamu alaikum. Na'am? Kai kana ina? Shikenan, zan zo in same ka insha Allah. Kubra, me yasa kika haka? Gashi da yayinki nake magana yanzu, shi ya kira ni da wani layin. Kin ce min yana ciki, kuma gashi ashe baya gida.
Wallahi yayi, kaga dama ba kowa a gidan ne, Umma ba ta nan, kuma ba wanda zai taya ni hira, shi yasa na ɗan tsaye da kai.
Ai ƙarya ba ta da kyau. Ya kamata ki kiyaye. Ƙarya ba ta daga cikin abin da ya kamata a ce mumini na yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya alƙawarin zai tsaya wanda bai taɓa yin ƙarya ba ko da ta wasa ce zuwa shiga aljanna. Ba zan so a ce ba ki daga cikin waɗanda za su samu wannan garaɓasar ba. Dan Allah ki daina. Ai ba kyau.
Ka yi haƙuri.
Shikenan. Sai an jima.
Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Kubra?
Na'am.
Hai.
Yaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah.
Yaya, lafiya? Na ga kana ta murna, kana ta alhamdulillah, alhamdulillah, me ya faru?
Wato idan abun farin ciki ya samu musulmi, ai dole ne ya gode wa Allah. Yanzu zuwan nan da Usman yayi, ya kirawo ni, zakka ya bani.
Zakka? Yaya, kuma irin zakar da yaya ake bada wa ɗaya 5,000 kuma yayi, ai ka saba samun.
Lalle naki wasa ne yarinya. To bari in gaya miki, kacokan zakkar da ya fitar ya bayar, kin gane ko? Gaba ɗaya abin da ya bani naira miliyan 2.5. Kuma ita ya fitar gaba ɗaya, kwandala bai ba kowa ba, ya ce ga wannan.
Yaya, ban ji me kace ba. Nawa ya baka?
Miliyan 2.5.
Miliyan 2.5.
Kwarai kuwa.
Miliyan 2.5.
Eh.
Ba fa 200,000 ba. Miliyan 2.5, yaya.
Yi mana.
Kai, yaya.
Usman mutum ne, tsakanina da shi sai Allah.
Miliyan 2.5.
Ke kakki zautu mana. Ni da aka ba ma ban yi abin nan ba sai nana ta kike yi yarinya.
Yaya, har yanzu fa ni ban gane ba, yi min da Hausa.
To miliyan 1, miliyan 2 da kuma rabinta 500,000 kenan ko? Yawwa. To gwari gwari kenan ko? Yanzu abin da nake so da ki, insha Allahu zan je in biya kuɗin admission naki. Kin gane ko? Je ki ci gaba da karatunki har ki kammala. Dama matsalolin da nake fama da su kenan. Babu kuma insha Allahu zan je in kai ta asibitin da za a yi mata aikin idon nan. Kin ga alhamdulillah, sannan kuma in yi jari. Ina fatan Allah Ubangiji ya sanya mun albarka a cikin su, ya yaukaka su.
Gaskiya yayi, na yi matuƙar murna. Usman mutum ne wallahi. Amma yaya, ka yi jari ko mu yi jari? Mu yi jari da yayi, to ni me zaka ban bayan kuɗin admission letter kawai shikenan?
A yanzu wannan ban miki ba?
A yayi, ai ya kamata.
To kuma ko ma da nake kuta yau din ba dai haka nake fama da ke ba?
A yayi, ai zakar hawa hawa ce.
Na gare-
Yadda kai ma aka maka, kai ma ka yi zakka sai ka bani zakka.
To sai ki bari shekarar ta yi. In na yi zakkar ba ma ke zan ba ba tunda dai ina ci da ke.
A to yayi, in ban kai ba fa, haba dan Allah yaya.
In ba ki kai ba.
To yanzu shikenan yaya. Na gode.
Kin kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai yi daidai. In Allah ya yarda. Kin gane ko? Bari shiga in gaya wa.
To yaya. Sai ka fito. Kai, miliyan 2.5 a wannan zamanin kyauta? Usman, duk arzikin da kika gani yayana yana ciki, shine sila. Zakka ɗaya, so ɗaya ya bashi zakka, yayana ya arziki. Ya yi kuɗi. Duk wanda ya yi wani jin daɗi da kika gani ɗan uwana yana ciki ko wani nawa yana ciki, wallahi duk sanadin Usman ne. Kin ga ku ai dole in so shi, son ma kuma na musamman.
Kubra, yanzu na gano manufanki. Usman da yana baku kuɗi ne shi yasa na ga kika manne mishi ko?
Ban gane don kuɗinsa nake son shi ba.
Gashi kuwa?
Kuɗi kuma, ai kin sani kuɗi baya gabana. Kuma ai kuɗi ba shi ne so ba ko?
Ki gaya min dai kina so ki koma gidansa. Ya maye gurbin tsohuwar matarsa.
Aure kuma da kike magana ni da Usman, wai zai mai da ni a gurbin matarsa da ya rasa? Ai aure nufin Allah ne. In Allah ya so sai ki ga mun yi.
Zauna dai talauci ya kashe ki. A wannan zamanin idan baka da abin kanka, ko iyayenka haushinka suke ji.
Maganan ki gaskiya ne, domin ya faru a kaina na gani. Kafin aure na in kin ga inda iyayena suke ririta ni, amma yanzu dawa na inda zan kwanta ma babu.
To, a ina kike kwana?
Cikin ƙanne da yaran yayye.
Kin ji ko? Ai haushinki suke ji. Da kin rage kwano yanzu kin dawo musu da shi. Yauwa, Alhaji na, dama cewa zan yi albishirinka. To ka tanadi goro na don na yi maka babban kamu. Allah kuwa, to sai mun zo.
Kana motsa Tarwatsa ma kai.
Me faru?
Sajo, sir, arrest him.
Ah, yallaɓai, menene, me faru?
I say shut up, man.
Ah! Wallahi gaskiya
Keep quiet.
Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka kuma da ɗaɗa kyawawa, ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da ni.
Malam Jabi, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai gaskiya.
Nawara, Ummi Nawara.
Wannan ita ce Zara a cikin wata, watan ma na Ramadan. Wadda duk lokacin da aka ce ga ta nan, dubban mazaje suke ƙoƙarin su yi tozali da ita. Wani mara sa'a ne ya gangancin ɓata wa sarauniyar gidan nan rai?
Ke, tsaya ki ji. Bai kamata ki zo kina mun wannan abun ba.
Waye kai wai?
Ji ne a cikin zuciyata, kina tsananin buƙatata.
Wai ni me ka ɗauke ni, ƴar iska ko me?
Ba yar iska na ɗauke ki ba. Amma ki sani na ɗauke ki cikakkiyar 'yar gala.
Malam, dan Allah ka faɗa min abin da ya kawo ka, dan ni ina da abin yi.
Me kika ɗauki zantuttuka na? Tatsuniya ko kuma ABC din yara?
Allah sarki Ummi Nawara. Bariki na binki amma kina masa riƙon sakainar kashi.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Akwai matsala.
Me ke faruwa?
Still now sai da ta tabbata an rufe bankin.
Ka yi amfani da damar da take a hannunka. Duk abin da baya hannunka labari ne.
Idan kika sa wannan rigar, akwai wata sarauniya da ake cewa African Queen, sarauniyar Afirka kenan. To haka za ki zama a cikin wannan rigar. Za a sha kyau. Amma kuma sai dai tsiyar ba mu da ko kwandala.
Abin da nake so da kai, za ka saka mun matarka. Zan aura.
In saka ma matata?
Ni kuma zan baka 50 million naira.
Miliyan 50?
Of course. Akan naira miliyan 50?
Gangar jiki, gangar jiki.
Wannan abin duk da ake haɗin bakin ki.
Me ma kake cewa? Da haɗin baki na?
Kin san komai akan wannan lamarin.
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Kin bani mamaki. Wannan magana daga bakin ki?
Abokina, a baware abin.
Ka kyauta. Da kai aka haɗa baki a kawo ƙarshen rayuwata.
Ta ina kare zai bi liman masallaci daren gama zaɓa ba. Ai ba hanya ma ba a haɗu ba wallahi.
Ban taɓa tunanin za ki faɗi wannan maganar ba. Ke kike gaya min in amsa wannan buƙatar? In karɓi naira miliyan 50 akan soyayyarki?
Yau ina ranar kwalin? Idan kwalin yana da amfani yanzu ya maka amfani mana.
A wannan dare na tabbatarwa da rayuwata, na tabbatarwa da zuciyata cewar duk kuɗin mutum, duk irin abin da ka mallaka, ashe ba komai yake iya siya ba kuma. Yanzu an gaya ma samun kamar Fatima sauƙi ne?
Gangar jiki, gangar jiki.
Na saki Fatima.
Ka mayar mata da miliyan 50 ɗin kuma ka sake ta? Ta ija. Ai ni Nura ba surukina ba ne. Ki sako min ke? A lokacin da kike kutu ko kukan jakin matsiyaci, komai ya ƙare masa, gudu ya ƙare sai zamiya.
Amma fa mutuwar auren ki ya min daɗi.
Kin taɓa jin na faɗa? Kin taɓa jin haka daga bakina?
Yanzu sai mu zo mu fara irga kwanakin ki na idda.
Za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Gangar Jiki a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Altahari TV. Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Gangar jiki, gangar jiki.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Bawan Allah, bawan Allah.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah.